Barkamu da sake kasancewa a sabon bidiyo namu a wannan channel ta Hamraz. Na ce zan yi muku bidiyo yadda ake buɗe Bitget ɗin nan da verification ɗinta. To insha Allah yau dai za mu yi bidiyo da yadda za ku yi verification ɗin, sai ku biyo a cikin bidiyon. Amma ina roƙonka, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel ta Hamraz, idan baka yi subscribing ba, ka daure ka yi subscribing, a bidiyo liking, a share. To already ga link ɗin da na ajiye muku, zan ajiye muku link ɗin a ƙasan description na wannan bidiyo na Bitget, ko za ka iya shiga direct cikin Play Store na ku yi searching ɗinta. Ya already gashi mun shigo Play Store, ga ta nan. Wannan za ku duba Bitget ɗin kala biyu ne, amma ku tabbatar wannan kuka ɗauko. Wannan ku ga sa buy and sell crypto. To sai mu danna open ɗinta. Za ku ga ta da hoton tambarin Messi. To a nan abin da za ku yi, sai ku zo ku danna continue a nan ƙasa domin mu register kanta. To a nan zai nuna ku, sai ku zo ku danna ƙasa get started ɗin nan, sai ku danna get started. To zai kawo ku shafi kamar haka. Za ku kuna da zaɓi biyu, za ku iya buɗewa da email ko za ku iya buɗewa da phone number. To misali mu bari mu buɗe shi da email ɗinmu. Ga shi, misali zan buɗe shi da email ɗina. Ga shi na sa email ɗina. Na yanzu ka zo kai creating password mai special character. Ana son ka haɗa da irin kamar da suna, kun ga shi nan, special character, ya zama da suna da number ake so ka haɗa. For example kamar haka, misali bari mu buɗe mu gani. Misali kun ga yanzu ai complete, kun ga duk ya haɗe, kun gani kamar yadda na sa haka. To haka za ku samu ku creating strong. Sai ku zo nan ƙasan nan inda alama wannan kamar arrow nan guda kan nan kenan, sai ku taɓa nan. Idan kuka taɓa kan nan, to referral code ne, sai ku zo ku sa wannan referral code ɗin ga nan. Kun ga wannan referral code shi za ku sa a wajen. Zan ajiye muku shi, na sa muku shi ma a WhatsApp group, zan ajiye muku a saman screen. So sai ku yi amfani da shi, sai ku sa shi a nan. Idan kuka sa shi, sai ku zo nan. To bari in sa dai nawa ku gani. Yau gashi na sa nawa, sai in zo in danna create ɗin nan. Sai da aka zo kai tick a wannan alaman tick and condition ɗin nan guraren, sai ku danna create. Ya kamar da zai nuna ku, sai ku zo ku dudduba. Yawanci za ku wannan abin da ya ƙasa, sai ku duba kamar wannan haka, wannan kifi ita ce ta yi ƙasan nan, sai mu danna ta, ita ce nan. Wanda ya kamar sama ne, mu danna wannan kifin, ita ce nan. Sai mu zo wanda ya kalli saman nan, kun ga shi nan, sai mu danna. Sai kun lura da gaskiya wannan abin za su nuna, sai ku danna okay. Kamar da gani gashi already yanzu, kamar da kuke gani, za su tura mana sako akan wannan email din namu. To sai mu shiga mu ɗauko saƙon sa a email. Ku shiga email ɗinku. Yau muna shiga email ɗin mu, gashi nan sun turo mana. Sai mu zo mu ga OTP ɗin, sai mu copy ɗin su, sai mu koma mu zo mu shiga mu paste. Yau gashi nan, sai mu paste ɗin wannan password ɗin da suka ba mu, sai mu danna confirm. Yawwa, kamar da ya gani gashi, zan iya sa hannu, zan iya later dai. To bari in bar shi later haka. To ga daga nan shikenan kun gama buɗe Bitget. Abu na gaba abinda za ku yi, sai za ku zo ga wannan arrow suna muku ku yi verify. Kuna shiga suna muku ku danna verify. To za ku zo ku yi verify ɗin account ɗinku. Verify ɗin bai da wuya, kawai dai bara ku gani. Sai ku danna kan verify ɗin, sai ku ba shi allow, gashi nan dai. To nan sai ku zo ku daɓa nan, ku zaɓi nan za ku already yana Najeriya, to sai ku bar shi akan Najeriya. To sai ku zo nan, sai ku zo ku zaɓi yau, sai ku zo ku taɓa nan, ku zaɓi country ɗin naku nan, sai ku taɓa kan wajen nan. Kuna taɓa zai kawo nan, sai ku zaɓi Najeriya misali, sai ku zaɓi ƙasar da kake dai kawai, sai ka sa ƙasar da kake. Sai ka zo nan ka taɓa select type ID, sai ka taɓa wurin. To zaɓi biyu ne za ga yawanci akwai suna sa akwai BVN da National ID card. Yau dan ko taɓa nan, to zaɓi biyu ne, za ku yi amfani da BVN ko NIN ɗinku, National ID card ɗinku. To sai ku danna kawai continue. Kuna danna continue, kamar ne kuke gani, verification na ta bi da wuya. To anan sai ku zo ku danna farkon nan, za ku danna, kar ku danna na biyu nan, na farkon nan za ku danna tick alama a kansa. Yawa wannan anan za ku danna alaman nan inda ku gani na yi muku, anan za ku danna, sai ku danna, sai ku zo in kuka da sai ku zo ku danna continue a ƙasa, sai mu danna continue. To anan zai kawo ku, za ku ɗau hoton kanku, kun gane, sai mu zo mu danna ƙara continue.
To a nan zai nuno muku, sai ku saka, sai ku taɓa nan inda BVN ɗin kuke so, inda BVN ne sai ku bashi a BVN, in national ID card ne sai ku zo ku danna ku mai da shi ana, kun gane? To ni already da BVN zan amfani da shi kawai misali. Sai yanzu kai ka zo ka sa BVN ɗinka a nan ka sa. To ni already na sa nawa, bari in sa sai in yi gaba mu wuce, bari in sa BVN ɗina in wuce. Yanzu ga BVN ɗita zan saka. Yau gashi na sa BVN ɗina na wuce, za su nuna mun zan yi hoto kamar yau riga kana sa za ka ga ya wuce, yana sai ka tsaya wuce. To nan ne za ka tsaya da fuskar ka za ka yi kawai a wajen. To already kuna sa ga sai ku tsayar da fuskar ku kawai, kalli kyamarar sosai, kuna gani? To da kansa kawai zai yi. Kamar yadda gani gashi an yi verification complete successful. To haka za ku gani, za ku yi sai za ku ga sun sa muku yana under review. To in minutes za ku ga yanzu ma za ku ga yayi verified, baya da wani ɓata lokaci yake verified. Wanda ya gani ga sun sa under review, under review. Sai abu na gaba nan, bari mu gama kafin mu gama saita. Yanzu yayi verified. To nan sai ku zo ga wajen inda aka sa setting ɗin nan. Yau abu na gaba za ku zo ku danna nan guraren kan domin ku ƙara wa account ɗinku security. Ku danna nan, kuna danna kan wajen. Yau sai ku zo ku latsa nan wajen nan gefen, kun ga nan, sai ku danna wajen. Idan kuka danna kan gefen, to zai nuna ku za ku ga profile ID ɗin ku. Sai ku danna ga wani guri aka sa security, sai ku danna sentence security ɗin nan. Nan kun ga nan, sai ku danna security ɗin nan. Kuna danna kan security nan zai kawo ku shafi kamar haka. Yau za ku ga za ku iya sa Google Authenticator, amma Google Authenticator gaskiya yana da matuƙar matsala fa, saboda in suka baka wasu keys to ya kamata ka je ka adana sannan za ka kunna su. To kowa dai ya san dai girman sa. To mu yanzu number waya za mu sa, sai ku zo ga inda aka sa mobile number, sai mu zo mu danna. Kun ga ta nan, nan za mu zo mu danna, sai mu danna kan wajen kawai. Kuna danna kan wajen zai searching da ku kamar haka. Zai nuna ku sa number ku a nan, sai ku zaɓi ƙasar da kuke. In ya nuna muku normal ƙasar na ko sai ku saka. Yawa, to nan sai ku zo ka sa number wayan ku, sai ku sa number wayan ku a nan wajejen. Za ku ga code ɗin ku dai na ƙasar ku za ku gani a nan. Mu ga yana da yake Najeriya ne, +234. Nan za ka ga naka, sai ka sa number wayan ka, sai ka danna nan code. Bari mu sa dai ku gani. Yawwa, sai ku zo ga wani ƙasan nan, ku lura da nan ƙasan, sai ku danna send code ɗin nan guraren. Send code ɗin za ku danna, kun gane? Send code, sai ku danna send code ɗin nan. In kuka taɓa voice code kiran ku za su yi, amma ku danna send code ɗin nan gefen wuri biyu ne za ku lura. To yanzu gashi za su tura mana sako a cikin wannan number, kun gane? To yanzu gashi mun danna send call, ba su turo mana ba, sai dai voice call ɗin nan za mu samu. Yawa, sai mu zo mu danna voice verification. To kiran mu za su yanzu a waya. Yanzu already yanzu za su kira mu a waya, sai mu sa code ɗin. To gashi sun kira mu ɗauka. To yanzu gashi mun sa, sai mu danna submit. Kamar da yanzu za su ƙara tura mana sako yanzu a email ɗin mu. Yanzu already za su tura mana sako a email ɗin, bara mu je mu ɗauko shi. Yau gashi mun shigo, ga saƙon da suka tura mana. Za mu yi copy, sai mu ƙara koma cikin exchange, sai mu danne, mu zo mu sa wannan code ɗin. Kamar da ya gani, gashi mu ƙara submitting. Kuna yin haka za ga already gashi yayi tick, yayi blue, kun gane? To mun ƙara wa account ɗin mu tsaro kenan, kun gane? To haka ake so. Yanzu gashi kamar da gani, gashi mun gama. Yanzu gashi account ɗin yayi verification, yayi verified. Kamar da gani, gashi yayi verifying successful. To haka ake, bai da wuya. Da fatan kun ji daɗin kallon wannan bidiyon. Kar ku manta da liking da share domin wasu amfana. Nagode, sai mun sake haɗuwa a wani bidiyo na gaba.